نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan yammaci mai albarka, yammaci na Lahadi 20 ga watan Zulqa'da, bayan hijira na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan biyar miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan ya inganta yau shekara 2025. Amma a cikin wannan masallaci a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatu cikin littafin Hallul Masail fi Sharh Mukhtasar al-Akhdari bid Dalail, wato littafin da ke warware matsaloli wanda aka ainihin wato yi sharhin littafin Akhdari, wato wanda muke ambatan shi da suna Ahalari ko Ahallari da Bahaushe yake faɗi. Makon da ya gabata ba mu samu damar yin karatu ba sakamakon karatu da muka shiga cikin gari a wani masallaci na gayyata da muka je. To amma wancan makon na sama, sati biyu da ya gabata, mun ɗauko karatu a daidai gaban da Malai ya ce wa qala rahimahullahu ta'ala wa yahrumu alaihi al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal kibru wal ujubu wal riya'u was sum'atu, shafi na 22, wal hasadu wal bughdu wa ru'yatu al-fadli 'ala al-ghayr wal hamzu wal lamzu wal abathu was sukhriyatu. Mun shiga wato ƙarin bayani kenan ƙarƙashin wannan gaba har muka kai ga daidai gaban da shafi na 22 kenan, daidai ƙarshen inda muka karanta aya da kuma hadisi na ƙarshe inda Allah madaukakin sarki ce wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Muka karanto wancan hadisin kuma da manzon Allah ya ce kullul muslim 'ala al muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. A daidai wannan gabar muka tsaya, wanda in Allah ya so da za mu tashi daidai gaba ta gaba kenan, magana game da abin da ya shafi wato fasiki. Mala ya ce wa ammal fasiqu almutahattiku almutajahiru bisayyi'ati fala ghibata fi dhikri ahwalihi lin-nasi liyahdharuhu. Ana magana ne game da abin da ya shafi giba, game da abin da ya shafi giba akan wannan gabar muke. Karatun da muka yi a baya, ayoyi na Alƙur'ani mai girma da hadisai an luratar, an faɗakar game da abin da ya shafi haɗarin yin giba. Wato in an ce yin giba, cin naman ɗan uwanka, ka ambaci zance game da abin da ya shafe shi, wanda dogon ne sai ka ce malam dogo, kuma alhali baya so. Gajeren ne sai ka ce malam gajere, kuma alhali bai so. To wannan shine giba, ka ci naman ɗan uwanka. To manzon Allah ya hana, hasali ma Allah madaukakin sarki ya hana irin waɗannan wato al'amuran. To a nan sai malam ya bambance mana, aka fayyace a tsakanin Giba cin naman ɗan uwanka wanda muka yi karatu akan shi a baya. Nan kuma sai malam ya ce wa ammal fasiku, amma fa shi fasiki, almutahattiku, wanda yake keta dokar Allah madaukakin sarki, almutajahiru bisayyi'ati, wanda ke bayyana laifuffuka, shi in zai yi laifin a bayyane yake yi, sai je ya so giya yana tafiya yana tumbele akan titi yana sha, ko ya zo yana shan wiwi akan hanya, ko ya zo yana shan taba a tsakiyar hanya, ko ya zo yana duk abin da ya ga dama ya so na fasikanci na zunubi akan hanya. Shi yana ganin wannan ai ba komai ba ne, tunda wuyan shi ya isa yanka, ya ga dama ya fito ya aikata irin waɗannan abubuwan, ba komai ba ne a wurin shi. To malam ya ce fala ghibata fi dhikri ahwalihi lin-nasi, shi irin waɗannan ko su irin waɗannan mutanen babu giba a kansu. A can a baya in kai giban ɗan uwanka ka ambaci abin da ke aikatawa ko ma abin da baya aikatawa, kuma alhali ba shi a wurin, bai so a tattauna wannan zancen, ka yi gibansa. A nan wurin shi kuma fasiki shi babu komai, ba laifi in an ambaci laifuffukansa. Malam ya ce liyahdharuhu, a ambaci wannan laifin ga al'umma, saboda me? Saboda su nisance shi, su gane cewar abin da yake a kai kuskure ne, ba abu ne mai kyawu ba. Domin yanzu mashayi in ya zo yana harkan shaye-shaye, sai a zo kuma ana yaban shi. Ɗan sara suka ya zo yana harkan sara sukan shi, a zo ana yaban shi, in an gan shi ana jinjina masa, ai ku ne maza, ku kaɗai ne maza a garin nan, ba wani namiji sai kai. A zo ana yaban shi, sai ya riƙa ganin kaman turbar da yake a kanta daidai ne, zai riƙa ganin kaman haka abin yake. To don haka in kun zo an zauna ana ambato irin laifuffukan da yake yi, saboda me? Saboda kuna ambatan hakan ne don mutane su riƙa nisantan shi, su gane ɗabi'a fa da yake a kanta ba ɗabi'ar musulunci ba ne. To wannan babu laifi, ba za a rubuta muku zunubin cin naman wani ba, ba wani zunubi game da abin da ya shafi wannan in kun yi haka, babu. Me dalili? Saboda faɗin manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa qad jaa fil hadith anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man alqa jilbab al haya'i an wajhihi fala ghibata lah. Akhrajahu Ibn Adi wa Abu al-Mashikh an Anas radiyallahu anhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yaye mayafin kunyar da ke fuskansa, shi yana ganin bai kunyan kowa, baya shakkan kowa, zai aikata duk abin da ya ga dama ya so a gaban koma wane ne. Manzo Allah ce fala ghibata lahu, ba wani maganan giba a kansa. In kun zo kun yi magana akan abin da ke aikatawa, to ba ku da laifi, ba ku da laifi a wurin Allah madaukakin sarki. Hadisi na gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atara'una an dhikril fajir, wai shin wai har wani taka tsantsan kuke yi don gane da abin da ya shafi ambaton mutumin da yake fajiri? Har wani taka tsantsan za ku zo kuna yi? A bai ma kamata kuna haka ba. Manzo Allah ya ce hatti kuhu, ku keta masa haddi. In ya so in yana zaune a wurin yana ƙasa da ku, an yi an yi da shi ya daina shaye-shaye yaƙi, kuma ƙanin ku ne, ƙasa yake da ku a shekaru. An yi an yi da shi ya daina tsayar da yake yaƙi, yana zaune a inda kuke zaune, da ya tsoma baki wani ya ce kai wani irin mara kunyan banza ne, mashayi kawai, ko kai wani irin mara kunyan banza ne, ɗan sara suka, kana kashe mutane, kai har ka isa muna magana ka zo ka sa baki a ciki. A ci mutuncin shi, a wulaƙanta shi, haka manzo Allah ya ce a wulaƙanta shi. Wani zai iya jin babu daɗi a yayin da ake faɗi mai haka, shikenan sai ya dawo kan turba ya daina abin da yake yi. Wani kuma saboda jin kunya sai ya tashi ya bar wajen, saboda ya san kun fi ƙarfin shi, ba yanda zai yi da ku, ba yanda zai yi da ku. Da haka irin waɗannan wulaƙanta su ake yi, idan an yi an yi su dawo kan turba sun ƙi, cin mutuncin su ake yi. Ba wa'azi an yi an yi da shi, an mai wa'azi ya ƙi ba, an gaya mai faɗin Allah ya ƙi dawowa kan daidai, an gaya mai zancen manzon Allah ya ƙi, an gaya mai maganganu na kama hankali ya ƙi dawowa cin hayyacinsa, to ku ci gaba da wulaƙanta shi. Haka manzon Allah ya ce hatti ku keta masa haddi, ce wawa kawai sha sha sha, a keta mai haddi.
Manzon Allah ne wannan umarnin. Manzon Allah ya ce hatta ya'rifahu an-nasu azkuruhu bima fihi hatta yahdharuhu an-nasu, a riƙa keta masa haddi, a riƙa faɗin irin waɗannan zantukan a kansa har sai mutane sun san halin da yake ciki. Ba ku kun sani kun yi mai wa'azi ya ƙi dawowa kan turba ba, kuma yana shaye-shaye akan titi, amma dai ba kowa ya sani ba. To don haka in kuna so ku yi maganin shi tunda ya ƙi jin wa'azi, ku ci mutuncin shi, ku keta haddinsa. Haka ya kamata a riƙa yi ma irin waɗannan. Haka manzo Allah ya ce har sai jama'a sun gano su, sun gano cewar mutanen banza ne, masu shaye-shaye ne, 'yan iskan gari ne, 'yan daba ne, har sai an gano dan mutane su nisance su, kada su riƙa kusantan suna aikata irin waɗannan munanan ɗabi'u. At-Tabarani wa Ibn Hibban sun ambaci wannan hadisin a cikin littattafansu. Wa amma an-namimatu fa hiya kashfu ma yukrahu kashfuhu, wa sawa'un karihahu al-manqulu anhu wal manqulu ilayhi aw karihahu thalithun, wa hiya ifsha'u sirri wa hatku sitri amma yukrahu kashfuhu. Sai mala ya ce amma abin da ake nufi da annamimanci shine wato kashfu ma yukrahu kashfuhu, mutum ya zo ya yaya abin da ake kyamar yaye wannan abin. Wato kamar ka zo ka bayyana ma mutane abin da ba a so a ji irin wannan maganar, shi mai aikata wannan ɗabi'ar bai so ya ji wannan zancen, ko bai so ya ji an bayyana wannan abin a wurin wani. Kun ga can ai giba aka yi magana, cin naman wani baya aikatawa, bai aikata abin, ka zo kana magana a kansa. Ko kamar misalin da na faɗi cewar dogo ne amma bai so a ce mai malam dogo, gajere ne amma bai so a ce mai malam gajere, kuma ka je kana faɗi ka yi giban shi. Nan kuma annamimanci shine mutum yana aikata ɗabi'ar amma kuma bai so ana faɗi, bai so ana faɗi. Sai ka zo sai ka zauna wurin waɗansu kana bayyana irin waɗannan zantukan. To a yayin da ka zauna a wajen waɗansu kana bayyana irin waɗannan zantukan, to shine ka aikata annamimanci, ka aikata annamimanci. Wato kun ga ya bambanta da wancan abin da muka gama karantawa a baya, wanda manzo Allah ce a ci mutuncinsa, ya bambanta da shi. Shi wancan idan shi ya riga ya buɗe, shi yana ganin ya fi ƙarfin kowa, a gaban kowa zai iya aikata abin da ya ga dama. Wannan ko shi yana jin kunyan a yaya wannan abin a cikin mutane, bai so kowa ya ji. To tunda baya so kowa ya ji, a yayin da kai kuma ka je ka fara bayyana wa mutane, to kayi annamimanci. Ɗabi'arsa ce, amma in ka faɗi kayi annamimanci. Shine malam ya buga mana misali, ya ce ko da ko tsakanin mutum uku, na farko wanda ya ɗauki labari ya kai ma wani, na biyu wanda aka kai ma labarin, na uku wanda shi kuma wato ya kai wannan labarin. Dukkansu waɗannan, to duk wani wanda aka sanar da shi wannan zance ya yadda, to ya shiga cikin tsarin jerin gwana annamimanci. Yanda ake so a datse layin, a hana abin da ake aikatawa wanda bai cancanta ba. Idan wani ya zo ya gaya maka labari ya ce ai wane kaza da kaza ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya yi kaza, sai ka ce ah to ai ni ba shi ya faɗi wannan zancen ba, kai ne ka faɗi, don haka ni ban yarda da abin da kai ka faɗi ba. Daga ranar bai kuma zuwa ya koma yin annamimanci a wurinka. Ka riga ka katse wannan tashar, wannan channel ɗin ta riga ta mutu. Amma da an zo an labarta maka an ce wane ya ce kaza a kanka, kai kuma sai kai caraf ka amshi wannan abin, shikenan ya samu giɓin da zai riƙa shiganka yana cusa maka abin da zai riƙa cusa maka. Malam Azhar Gumi a cikin karatun shi wata rana nake jin bayani game da abin da ya shafi annamimanci. Ya ce ai yanzu in kuna so ku yi maganin annamimi, a yayin da ya zo ya sanar da ku cewar ai wane ya ce kaza, ka ce a'a, ni a bakinka na ji wannan maganar, ba a bakin shi ba. In shi ya isa ya zo ya faɗi min maganar, kai ne na ji maganar a bakinka. Don haka ka kunyatar da shi, daga ranar bai kuma dawowa wurinka, bai kuma zuwa ya ce zai kuma dasa wani majalisan cin naman wani ko annamimancin wani, ba zai kuma dawowa ba.
Da haka inda mutane za su ɗauki irin wannan tsarin da an zauna lafiya. Duk wani wanda ya zo ya gaya maka munafuncin wani, ka ce me shaida, ina dalilin da ya sa ka faɗi wannan maganar, waye shaidan ka? Ai ka tambaya wani da wani da wani, shikenan ya baka aiki, sai ka je ka tambaye su. In ka tambaye su, in sun tabbatar maka, in kana ganin maganar mai haɗari ne ya kamata ka ɗauki mataki, sai ka je ka ɗauki mataki. Amma idan ka yi bincike ka gano ƙarya ne, shikenan sai ka datse wannan maganar daga nan. Sai kila wani dalili ya tashi wata rana sai ka ambacewar ai dama ya so ya haɗa ni rikici da kai. Wallahi tuntuni yake zuwa yana faɗin min maganganu, na ƙi yadda da shi, na ce waye shaidan shi, ya ce wane, na je na yi bincike na gano ba haka abun yake ba. To inda mutane za su ɗauki wannan tsarin da an zauna lafiya. Malai ce wa hiya ifsha'u sirri, wato anamimanci shine ka ɗauki sirrin wani ka je ka yaɗa shi. Yana aikata aiki mummuna ne bai so a gane, ba irin aiki mummunan da za a iya cutar da al'umma ba, al'umma za su cutu da wannan abin. Misali na kawo kamar abin da ya shafi kaji ana tattauna yadda za a shigo a yi kidnapping a wani gari gobe. To wannan ai kaga akwai bukatan kai sauri ka sanarwa jami'an tsaro domin a ɗauki mataki akan wannan abin. Amma dan kaji zai je wani lalatan shi, misali shi mashayi ne, za a kawo mai kaya na shaye-shaye, kuma bai so kowa ya ji labarin, ya shi wannan tsakanin shi ne da Allah. In kai ka ji a gaban ka ya faɗi, ka mai nasiha, in ya tuba falillahi alhamdu, in bai tuba ba kar ka ɗauki wannan labarin ka je ka faɗi tunda bai so a faɗi. In ka je ka faɗi to ka tona mashi asiri, ka tona mai asiri. An taɓa samun wata mata, aka zo ɗaura aure tsakaninta da mijinta, ashe mijin mashayi ne. Aka tambaya aka ce a lafiya lau, baya shaye-shaye irin na matasan zamani a yau, bai kaza bai kaza, mutumin kirki ne. Alhamdulillah. Aka zo aka ɗaura aure. Bayan an ɗaura aure sai daga baya ta gano ashe tantirin mashayi ne. In ya je shaye-shayen shi ya bugu ya faɗa kwata ya jiƙe, a ɗauko shi a kawo shi gida. Ta shiga cikin damuwa, hankalinta ya tashi. Can sai daga baya labari ya kai kunnen iyayen shi. To dama da daɗewa sun yi mai gargaɗi, in suka kuma kama shi yana shaye-shaye sai sun bar shi kwance. Labari ya kai kunnen iyayen shi ai yana shaye-shaye, ɗauko shi ma ake wani lokaci a kawo shi gida. Suka zo har gida suka same ta, ke an ce yana shaye-shaye? Ta ce to ita dai kawai dai wani lokaci za ta same shi a gida, ba dai ta fahimci dai halin dai da yake ciki ba, sai ta rufa mai asiri. To sun ɗan kwana biyu, an kusan shekara ɗaya, yana da ɗan rufin asirin shi, so yake kuma ƙaro wata. Dan an ɗauko shi an kawo shi gida, ya faɗa kwata, ya lalata jikin shi, ya bugu, ita kuma sai ta dafa ruwan zafi, sai ta ɗauke shi ta kai shi bayi, bai san halin da yake ciki ba, ta yi mai wanka, bayan ta yi mai wanka ta canza mai sutura. Haka take yi mai. Sai dai kawai in ya farka sai ya gan shi akan gado ko ya gan shi akan kujera a falo a kwance da sababbin sutura an sanya mai waɗansu. Sai wata rana sai aka gan shi ya yi shaye-shaye a unguwa, ya bugu, ya zo ya faɗa kwata, ya shiga nan ya fita nan ya shiga nan, ya kace-kace jikin shi. Aka je aka yi sauri aka faɗi a gida. Waɗansu abokan shi suka ɗauko shi suka kawo shi gida. Bayan sun kawo shi gida, nan take ta yi abin da ta saba yi, ta wanke shi. Bayan ta wanke kayanta, ta canza mai sutura. Kayan da ya je ya jiƙe da kwata, ta ɗauki kayan ta je ta wanke su. Can sai ga iyayen sun zo, kaya kuma ga su can a shanye, ba wani warin kwata, ballantana a gane cewar ga abin da ya faru. Ina yake kaza da kaza? Sai ta ce ai ya dawo aiki, ga can ya kwanta yana hutawa. A je a taso shi. Ta ce to bari ta je ta taso shi ta gani. Ta ce ta je baccin yayi nisa. Ta gaya musu, ta ce amma su yi haƙuri, zuwa anjima in ya tashi za ta gaya mai cewar suna neman shi. Suka ce to alhamdulillah, ba dai shaye-shaye ba, dan an gaya mana cewar ya bugu kaza da kaza. Ta ce ba abin da ya faru da shi, lafiyar shi lau, kawai gajiya ne na aiki. Bayan ya taso sai ta gaya mai cewar ai iyayenka sun zo suna neman ka, dan haka ka je ka gansu. Sai ya tashi sai ya je. Yana zuwa Suka ce ai mun zo gidan a lokacin an ce ka dawo aiki ka gaji kana ta bacci kana hutawa. Sai ce eh wallahi baba, eh wallahi baba. Shi ma sai ya tsayu akan wannan ƙaryan ne da aka ɗora. Sai daga baya da ya dawo gida sai ya zauna ya yi nazari. To wai shi wani irin mutum ne? Yana ta hange-hange, ya hango wata so yake ya auro ya kawo ta gidan. Gashi yanzu ya gano cewar ita wannan ita rufa mai asiri take yi, ba ruwanta da zancen tona mai asiri. Kowane lokaci nasiha ta a gare shi, don Allah mijina ka daina shaye-shayen nan, ka rufa ma kanka asiri, ka dawo ka zama mutum cikakke da sauransu. To ga kuma irin yadda ta tsara iyayensa, ba ta faɗi masu cewar shaye-shaye ya je ba. Ya ce gaskiya ni ba zan iya ƙara mata kishiya ba, ba zan kuma ƙaro wata mata ba. Saboda me? Saboda tana rufa mai asiri. Da haka ana buƙatar in kana tare da abokinka ko na ɗan uwanka yana aikata wani abu mara kyau amma baya so mutane su sani, kai in ka san wannan abin iyakanka da shi ka masa nasiha. Idan bai ɗauka ba kakka je ka tona mai asiri, domin ka tona mai asiri ka wato kai da kake tare da shi in ɗan uwanka ne kaman kai ne ka burwawa cikin ka wuƙa, ka burma mu cikin ka wuƙa. Dan za a riƙa ji zuwa ana cewa ai ɗan uwan su wane ne, ai kaza da kaza, ai kaza da kaza, ka tona masa asiri. To don haka rufe asiri abu ne wanda yake mai kyau, abu ne wanda yake kawo wato zaman lafiya a tsakanin juna, wanda za ka ga an daɗe ana tarayya da juna ba iya rabuwa ba. To in ka lura da kyau za ka gane cewar akwai rufa asiri a tsakanin juna, wancan yana rufa ma wannan asiri, wannan shi ma yana rufa ma wancan asiri. Amma aka ce za a riƙa tone-tone, to tabbas za a gano cewar kila duk unguwan ma ba mutumin kirki. Kowa da inda yake da rauni a rayuwa, kowa akwai inda yake da rauni. Wani in kuɗin ka ya shiga hannun shi akwai matsala, wani in kai ganganci ka je wani abu ya haɗa ka da shi kai tsaye marin ka zai yi, wani kokowa za ku fara, wani kaza. Kowa akwai inda yake da rauni a rayuwa, akwai buƙatar rufe asiri, amma banda wuri biyu, banda ɓangaren neman aure da ɓangaren siyasa. In aka ce tsakaninka da Allah wane yaya yake, ya zo neman auren ‘yata, ka faɗi gaskiya. Wane gaskiya ga shi kaza da kaza kaza da kaza. In ɓangaren siyasa ne, yaya wane yake tsakaninka da Allah, na iya zaɓen shi mutumin kirki ne, ka ce to kai dai abin da ka sani wane ya fi wane kirki, saboda wane ga illar shi, wane ga illarsa, wane amma ga kaza na shi. Ana taɓa buga muku misali mutumin da ya je neman aure, sai mahaifin yarinya ya zo neman shaida a wurin uban ɗan, ya zo ya same shi a gida, ya ce to ka dai ji ɗanka ne ya zo neman auren ‘yata, yaya kake ganin zancen? Na zo in ji shaida daga bakinka kai a matsayinka na uban shi, a matsayinka na mahaifi gare shi. Sai ce to magana ta gaskiya tsakani da Allah, wane bai sallah, in za ku ba shi auren ƴar ku ba shi, in ba za ku ba shi ba kawai ku hana shi, amma dai sallah baya yi kankat kenan. Mahaifin shi ne faɗi wannan shaida. Da haka in an zo neman shaida na aure a bayyana komai, kada ka yi wani rufa-rufa. In an gano bayan kwana biyu ai daka matar shi yake yi ko daka mata yake yi, wallahi kai da ka ba da wancan shaidan ƙaryan baka faɗi wannan bayanin ba, maganan za ta dawo kanka. Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, qala Allah ta'ala wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim. Ubangiji ta'ala ya ce wala tuti' kulla hallafin mahin, kada ku yi da'a ga duk wani wanda yake mai yawan rantsuwa da ya buɗe baki. Ina za ka je ne? Wallahi zan je nan bakin kasuwa ne. Daga ina ka dawo? Wallahi daga gona na dawo. Dan Allah dan ba ni wani abu mana, sai ce wallahi ban da kokobo. Komai rantsuwa, komai rantsuwa. To kada ku riƙa yin da'a ga irin waɗannan masu yawan rantsuwa, kada ku riƙa yin da'a gare su. Sai Allah madaukakin sarki ce kuma wanda yake wulakantacce, ga yawan rantsuwa kuma wulakantacce ne, ba mutumin kirki ba. Akwai waɗanda ɗabi'ar su ce sun riga sun saba akan wannan ɗabi'a suka taso. Shi yasa ake bukatan a riƙa ladabtar da yara ƙanana su daina yin rantsuwa. Kai in fa ba ya kama dole ba, ba a bukatan a ji rantsuwa a bakin mutum. Komai amma sai a riƙa jin rantsuwa a bakinka komai.
Ka lura da kyau, duk mutumin da ya yawaita yin rantsuwa, komai ka ji rantsuwa, komai rantsuwa, bai da gaskiya. Da mutumin da za a zo sun yi yara ne, mutum yara ne su biyu, rikici ya haɗa su, sai su ɗunguma su tafi wajen wani ya je ya shiga tsakaninsu a yi sulhu. Ana zuwa sai ga ɗaya sai ya fara kuka, ɗaya kuma shi kuma sai ya zama stranded. To wannan wanda ya fara kukan nan, an yi bincike sosai, shine bai da gaskiya. Wato ma'ana ya je ya fara kuka saboda me? Saboda wato a tausaya mashi, a gane cewa wai kamar shi ke da gaskiya. Wani lokaci masu kukan nan ba su da gaskiya, yaudara ne wannan kukan. Haka me yawan rantsuwa, a zo ana magana ya ta rantsuwa, wallahi ni ke da gaskiya, wallahi shi ne ya ɗauka min kaza. In an yi bincike sosai za ka ga cewar shi ne bai da gaskiya. To kada ku kasance masu yin ɗa'a ga irin waɗannan masu yawan rantsuwa, kuma waɗanda suke wulakantattu, ba mutanen kirki ba. Hammazin masha'in binamim, sai binamim. Allah madaukakin sarki ce waɗanda suke masu zinɗe. Ai mun yi bayanin zinɗe a baya da baki. A zo ana magana sai ka yi wani haka, sai ka riƙa nuna mutane kana wani mimi da baki kana haka. Zinɗe kenan, munafiki mai zinɗe. Waɗanda suke masha'in binamim, masu yawo da annamimanci, masu yawo da annamimanci. Allah ya ce manna'in lil khairi mu'tadin athim, waɗanda suke wato masu hana yin alheri. A karatunmu na baya ne nake ga, ko ba a nan ba ne, a can masallacin ƙofar gida ne nake faɗin buga wannan misalin. Wani malami ne irin malam fada, sai wani Alhaji, alhajin shi, shi mai gidan nashi, sai ya zo ya same shi, ya ce ɗan fita min da figos ɗin nan, zakka nawa ne zai kama? Ya ba shi kusan biliyan nawa. Sai ya lissafa ya ga ai zakkan za ta kama kusan miliyan kaza, kusan miliyan 100 da wani abu. Ya ce tab, wai Alhaji zakka za ka fitar? Ya ce zakka nake so in fitar. Ya ce Alhaji, taimakon da kake baiwa mutane fi sabilillahi da ciyar da mutane da kake yi da kaza da kake yi ma mutane, ai wannan ya isa ya kare ka a wurin Allah madaukakin sarki. Ka sanya 5,000 5,000, 10 10 kawai a envelopes a rabawa mutane, ya fi maka alheri da wannan miliyan 100 da wani abu da za ka fitar. Sai alhajin ya ce dama kai nake so in ba mu zakkan in na fitar, shikenan yanzu bari in bi shawaran da ka bani, in sanya 5,000 5,000 ɗin a envelopes da 10 10, kai ma sai ka tara ka ga za ka kasance cikin yan biyar biyar ɗin ko yan goma goma za ka kasance a ciki. Sai ɗaura hannu a kai ce ka yi haƙuri Alhaji. Ya ce wallahi an riga an gama, haka zan je in, haka zan je in. Manna'in lil khairi, masu hana alheri, za a yi alkhairi, za a zartar da hukuncin Allah suna hanawa. Malam fada, malam fada. Allah murakin sarki ce mu'tadin athim, waɗanda suke mu'tadin masu ƙetare iyaka, athim ko masu sabo ga Allah murakin sarki. Wa fil hadith anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya zo a cikin hadisi manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewar la yadkhulul jannata namamun, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda yake annamimi, sai dai ga waɗansu suna shiga amma shi ba zai shiga ba, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Da haka a yi hatara da annamimanci. Kila na taɓa kawo muku kisar wani annamimi. In ana faɗin kalmar annamimanci mutane suna ganin kaman ba wani abu ba ne wanda yake, ba wani laifi ne wanda yake mai girma ba. Wani mutumi ne ya je kasuwa yana neman bawa da zai riƙa yi masa hidima a gida. Yana zuwa kasuwa sai aka ce ai bayi sun ƙare, sai bawa guda ɗaya ya rage, amma yana da illa guda ɗaya. Ya ce me illa shi? Aka ce annamimi ne. Ya ce ni na ruwana da annamimancin shi, ni ba hidima kawai nake so ya yi min a gida ba, wanke-wanke ne fa na kayayyaki da sauransu, ni abin da kawai nake so ya yi min kenan, kayan hajiya ne sai kayana da share-share a gida da goge-goge, iya maganan kenan fa, ina ruwana da annamimancin shi, ku saida min da shi. Suka ce to tunda dai mun faɗi ma yana da illa kaza, to a ƙa'ida in bai da illa kuɗin shi kaza ne, to tunda wannan yana da illa to ka ba da kaza. Sai shi ku bani, aka saida mai shi, ya tarkato kayan shi aka tafi gida. Nan ne gidana, nan ɗaki na, can ɗakin hajiya ne, can kaza, can kaza, ga ayyukan ka a gida, ga inda za ka riƙa kwana, kaza da kaza. Ya ga mai masa bayanan komai. Ce to shikenan. Kwana biyu shi wannan anamimin ya saba da gida, ya saba da hajiya, kuma ya saba da Alhaji, yana yin ayyukan da kuma aka ɗora mai aka.
Bayan kwana 2 sai ya nufi kasuwa, ko ya je wajen Hajiya farko tukunna ya same ta. Ya ce Hajiya akwai fa matsala a gidan nan, yanda yake kyautata min, nake maki hidima, kike ciyar da ni, kike shayar da ni, kike bani ruwa, ko kike bani duk abin da nake buƙata a gidan nan, kina taimako na. To tsakani da Allah ba zan gaza a cutar da ke a gidan nan zara ido ban faɗi maki ba. Alhaji zai ƙaro maki kishiya, zai kawo kishiya a gidan nan. Naka shi yasa da na ji wannan labarin yana faɗi na ce lallai sai na sanar da ki. Kishiya duk yanda nake da Alhaji ina kyautata mai, ina yi mai kaza, kishiya kuma zai ƙaro min, to wallahi kaza da kaza. Sha'ani dai kawai na faɗi maki ne ki tashi tsaye. Sai ta miƙe, ya ce a'a ba irin wannan miƙewan ba. Ta ce to ai ban fahimci abin da kake nufi ba. Ta saba da zuwa wurin boka ba, ba ta saba ba. Ya ce ki je wurin boka. Ta ce ina za a same shi ne? Ya ce ai za a same shi a wuri kaza. Ya ce ka je ka sanar da shi duk abin da ya ce ka zo ka faɗi min za a yi. Ya je, dama ƙarya ne, yana zuwa ya ɗaura ta akan ƙaryar banza, ai ga abin da ya ce za a ba da kaza da kaza kaza da kaza kaza da kaza. Ya ce, ta ce ba matsala ba damuwa za a bayar, amma kuma an ce abin da za a haɗa sai an samo gashin haɓan, sai kin kankaro gashin haɓan mijinki tukunna. Ta ce haba Alhaji mai nauyin bacci, yau yau ɗin nan za a kankaro wannan gashin, yau ba zai kai gobe ba. Ce to shikenan, ka je ka faɗi mai gobe za ka kawo. Yana fita ya kuma wucewa kasuwa, ya je ya samu Alhaji. Alhaji yanda kake kyautata min, ka je ka ɗauko ni a rana ka kawo ni inuwa, ba zan so fa a riƙa a ce za a halaka ka a gidan nan ba, ba zan so a yi abin da za a cutar da kai a raba ka da duniyar nan ba. Alhaji ya ce waye zai raba ni da duniya kuma? Ya ce Hajiya tana so ta kashe ka, kuma yau yau ɗin nan ni na ji wannan maganar da kunne na, yau za a kashe ka a gidan nan, yau za a kashe ka. In kuma kana ganin baka yadda ba, to ka yi kaman ka yi bacci yau, domin har wuƙan da za a kashe ka ma an je an so ta, an waso ta a kasuwa. Ni na je na so wuƙan nan. Dan da aka kawo maganan ta ce to ka je ka so min wuƙa mai kyau a waso ta. Ya je ya so mata ya kawo, aka wasa, irin mai wanda Hausawa suke cewa ga yama jini na wuce, irin wannan wuƙan ta yanda kawai za a yanki gashin ma bai sani ba. Ya gama gaya wa Alhaji komai da komai. Alhaji ya ce to shikenan zan yi abin da ka faɗi min. To aiko Alhaji yana dawowa gida ya gama cin abinci, ya ɗan zauna yanda ya saba zama, can ya je ya kwanta, ya rufe ido kaman ya yi bacci, ya fara munsharin ƙarya. Hajiya can wajen ƙarfe 1 na dare, 2 na dare ta ɗauko wuƙanta, tana zuwa kawai ta kawo za ta kankari gashin haɓan mijin nata. Tana kai wuƙa kawai sai ya cafke hannun, ya ce dama an faɗi min, abin da aka faɗi min gaskiya ne. Ya fara bugunta, bugu yake cikin dare yana bugunta. Annamimin nan bawan nan ya tafi a guje ya je gidan su Hajiya, yake faɗi wa iyayenta, gashi na Alhaji fa yana bugun ƴarku, kada ya kashe muku ya, ni na zo in faɗi muku ne ƴarku ta samu kuɓuta. Ƴan uwan gidan suka taso a guje, suka zo suka fara bugun shi, Alhajin kenan ana bugun shi. Ya gudu ya ruga a guje ya je gidan su Hajiya ya faɗi musu, ga fa abin da fa ke faruwa yanzu haka. Ƴan uwan Hajiya suna bugun Alhaji, suna bugun ɗan uwanku, ku fa yi sauri ku je ku tare, kada a kar muku ɗan uwa. Su ma suka taso, sai rikici sai koma tsakanin ƴan uwan Hajiya da ƴan uwan Alhaji. Sai dattawa suka yi sauri, rikici ya kace me a unguwa, dattawa suka fito, wai me yake faruwa, a zo a san asalin wannan abin. Aka daina faɗa, aka gano ashe wannan annamimin shi ya haɗa wannan fitina. Dan haka ko a gida ne in aka samu annamimi, wallahi ba a zaman ƙalau, ba a zaman lafiya. Kai a matsayinka na uba a zo a ɗaura ka akan turban, akan kujeran naƙi, a cusa wani abin da aka cusa, a zo a ɗaura ka akan wannan fitinar ba tare da kayi bincike ba, ka je ka tsayu akan wannan harkan annamimancin, wallahi shikenan an kai ka an baro, an kai ka an baro. In an kawo maka labari bincike ake yi, ba zartar da hukunci ba. Ba a zo a ce maka matarka ta ce kaza a kanka ba, kawai sai ka fara ɗaɗɗaure mata, wani ma ya ce na sake ki. Bincike za ka yi ka tabbatar da gaskiyar zance tukunna. Annamimi ba abin da bai iya yi. Annamimi yana raba tsakanin mata da miji, annamimi yana raba tsakanin ɗa da uba, annamimi yana raba tsakanin mai gida da ɗansa, annamimi yana raba tsakanin wa da ƙani. Ba abin da annamimi bai iya yi.
Ba abin da annabi bai iya yi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin. Wa qala rahimahullahu ta'ala: wa yahrumu alayhi al-kibru wal ujubu wa riya'u was sum'atu wal hasadu wal bughdu. Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari yake faɗin cewar kuma yana haramta a gare shi shiwa. Har yanzu dai ana mana magana game da abin da ya shafi baligi. Ha, ina ma dai a ce waɗanda suka balaga suna jin wannan karatun. Mafi yawanci wasu suna bakin kasuwa, ana nan dandali yanzu ana fira, ko ba a san komai ba, wallahi ba a san komai ba. Allah ya tsare mu. Wa yahrumu alaihi al-kibru, yana haramta a gare shi mene? Girman kai. Wal ujubu, da jiji da kai, ya haramta ga baligi. Wa riya'u, haka riya ta haramta ga baligi. Me riya? Kai wani abu don waɗansu su gani su yabe ka. Wa sum'atu, haka da sum'a, wato abin da ake nufi da sum'a, kayi wani aikin da waɗansu za su ji ka su yabe ka, su ce kai wane ya ƙware wajen karatun Alƙur'ani, wane ya ƙware wajen kiran sallah, wane ya ƙware wajen karatu, wane mai murya ne. Ashe ka juya muryanka ne don kai ha'inci mutane, kai wadare su, dan dai a ji ka a ce kai wane ya iya kaza. Wal hasadu, yana haramta a gare shi hasada. Wal bughdu, da ƙeta. Waɗannan abubuwan sun haramta ga baligi, sun haramta a gare shi. Malai ce ammar kibru wal ujubu fa liqaulihi ta'ala. Amma kun ga abin da ya shafi girman kai da jiji da kai, faɗin Allah madaukakin sarki, Allah ya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. Ubangiji ta'ala ce innal ladhina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma suke yin girman kai game da abin da ya shafe ta, wato ayoyi na Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ce la tufattahu lahum abwabus sama. Su fa sani cewar masu wannan girman kan, masu wannan ƙaryata ayoyi na Allah madaukakin sarki kuma suke girman kai, su sani cewar ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. Wato ma'ana idan sun mutu sun koma ga Allah, rayukan bayi sama ake tafiya da su, za a je sai a buɗe, ‘yan aljanna sai su wuce, suna da fas ɗinsu, suna zuwa za su wuce. Da an je kakanmu Annabi Adam alaihi salam yana nan yana zaune, akwai majalisunsa na daban a daidai sama ta ɗaya. Don haka ana zuwa za a sanar da shi menene ya faru, ai ɗaya daga cikin wato ‘ya'yanka ne ya mutu. Ce ai mutumin kirki ne, ce alhamdulillahi, ya ambaci maganganu masu kyau, ai ɗan gidan wane ne mutumin kirki kaza da kaza, alhamdulillahi. In ko mutumin banza ne, a ce ai ɗan gidan wane ne mutumin banza, sai ya faɗi maganganu na rashin jin daɗi. Duk wani wanda ya mutu, hadisi yana nan game da abin da ya shafi Isra'i da Miraji, hadisi ne dogo mai tsayi sosai. An ambaci annabawan nan na Allah madaukakin sarki, mafi yawancinsu akwai mataki-mataki da suke zaune. Sama ta ɗaya Annabi Adam alaihi salam, sama ta biyu annabi wani, sama ta uku wani, sama ta huɗu wani. Annabi Ibrahim yana nan wajen sama ta bakwai kusa da al'arshin Allah madaukakin sarki, yana nan zaune a wurin. Sauran annabawa kowannensu mafi yawanci akwai inda Allah madaukakin sarki aje su. To don haka idan an je daidai wannan wurin za a gabatar. To in ruhi ne wacce take mai kyau ta aikata aikin ɗa'a ga Allah madaukakin sarki, za a wuce da ita, za a je a aje ta a aljanna ta ci gaba da shawagi tana kai komo, domin aljanna a sama take. Idan kuma ruhi ne na mutumin banza ya aikata aikin banza, to dama wutar jahannama za a kai ruhinsa shi kuma ta je ta ci gaba da shawagi tana ɗanɗana, kafin shi kuma gangan jikin ranar alkiyama a kuma haɗa ta da gangan jikin ya ci gaba da gane kurci. To don haka idan mutumin banza ne, Allah ya ce la tufattahu lahum abwabu sama, ba za a buɗe musu kofan sama ba, ba za a buɗe ba. Dan da an je za a tambaya, za a ji wari a tambaya wai waye wannan, ai a ce mutum banza ne kaza da kaza, sai a dawo da ruhinsa a jehota, a buge jikinsa, a jefa mai a jikin shi kamar a jeho dutse mai ƙarfi mai nauyi a jikinka. Kaga ai sai ka ji babu daɗi. Haka za a yi wa mutum a cikin kabarin shi, a buge shi da wannan ruhin. Ko kuna rufe shi, hankalin shi ya tashi. Dama kafin ma a tafi kabarin hankalin shi ya tashi, makabarta yana ihu, ina za ku kai ni, ina za ku kai ni? Ku ba ku ganin shi, ba ku san me yake faɗi ba. Amma an ruhi ne mai kyau da ya aikata aikin ƙwarai, wallahi ya ƙosa ku kai shi. In awa 2 aka ɗauka ko 3 ko 4, sai zungure ka, ba za ka ji ba. Ya yi magana da ku ƴan uwan shi, ba za ku ji ba. Ku yi sauri dan Allah ku kai ni, saboda ya fara jin ƙanshin aljanna, shi ya ƙosa a kai shi masaukinsa. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabu sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, ko ba za su shiga aljanna ba. Ai sai an buɗe ƙofan saman sannan za a shiga aljanna. To da haka ba za a buɗe musu ƙofan saman ba ma, ballantana su shiga aljanna. Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. In ko kaga, sai Allah ya buga mana wani misalin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ba zai taɓa yiwuwa ba misali sai Allah. In ko kaga sun shiga aljanna, sai Allah ya ce to raƙumi ya wuce ta kafar allura. Da Allah ya za a yi raƙumi ya wuce ta kafar allura? Sai dai kila gashin raƙumin. Allah ya ce in kaga sun shiga aljanna, su maƙaryatan na masu ƙaryata ayoyin Allah, a zo a ce da kai Allah ya ce kaza, mutum ya ce shi ba zai yi ba, ya ƙaryata ayar Allah kenan. A zo a ce da kai ka daina girman kai, tun ya ce shi ba zai bari ba. To irinsu in kaga sun shiga aljanna, to raƙumi ya iya wucewa ta kafar allura. Wasu daga cikin maluman tafsiri suka ce wannan kalmar aljamal ɗin nan tana ɗaukar raƙumi, kuma tana ɗaukan igiyan da ake ɗaure irin babban jirgin nan a teku, babban ruwa sosai. In jirgi ya zo, ai akwai igiya dan ƙareriya, wata igiyar ta yi faɗin haka. Wani jirgin ma kaca ke riƙe shi, kacan ta yi girman haka, za a ɗauko kacan nan a jona a ɗaure a inda za a ɗaure. To in kaga sun shiga aljanna, wannan igiyan mai kaurin nan to ita ce ta wuce ta kafar allura. Ɗaɓijan haku ga abu ne wanda yake ba mai yiwuwa ba. Sai Allah ya ce wa kadhalika najzil mujrimina, haka muke sakan yawa waɗanda suke mujrimai. Lahum min jahannam mihadun, su ɗin a wutar jahannama in sun shiga, tunda an ce ba za su shiga aljanna ba, kaga ai masaukin su wuta kenan ko? To su ɗin in sun shiga wutar jahannama suna da wata shimfiɗa, ko in ce suna da wani shimfiɗa. Yanzu an yi baƙi za a ce a je a ɗauko shimfiɗa a yi musu ko? A zaure kila babu tabarma, babu kafet, ba kujera, ba kaza, a ce a ɗauko shimfiɗa. Sai a je a ɗauko tabarma ko kujera daga cikin gida a sanya musu. To su ɗin waɗannan mutanen da ba za su shiga aljanna ba, waɗanda suke ‘yan wuta, suna da shimfiɗa a wutar jahannama. In ka ji an ce shimfiɗa a wutar jahannama, ai ka san akwai matsala. Eh, kaman kai ne a ce ga garwashin wuta a nan wurin, sai a ce da kai za a kuma yi maka shimfiɗa kuma na wani azaban kuma a wurin. To wani irin shimfiɗa za a yi maka wanda ya fi na wannan garwashin? Ai sai je a samo ƙarfe. In aka samu ƙarfen ya yi jajajir, sai a ɗaura shi akan wannan garwashin, sai a ce ka zo ka zauna a wurin. Da Allah an kyauta maka? Kaga ai ba zancen kyautawa a ciki ko kaɗan. Allah ya gafarta mu wannan bawan Allah. Wani ne muna makaranta, muna boarding school, da gobara ta tashi a hostel. Da gobara ta tashi, yaron nan yana wani ɗaki, yana ɗakin head boy inda yake kwance, ba wanda hankalin shi ya kai cewar yana wurin. Aka dingi buga ƙarfe ana tada mutane a ɗakunansu, kowa ya fita, a fita, wuta tana zagayewa, kuma hostel ne a zagaye, hanya ƙwaya ɗaya ce, wa in minkum illa waridu. Don ko ta window baka isa ka fita ba, sai dai windon da aka ɓalla shi. Ana ta ihu a fita, a fita wajen 2 na dare, amma yaron nan duk ihun da ake wallahi bai ji ba. Duk kai koman da mutane suke yi suna fitar da kayayyakinsu, wallahi bai ji ba. Sai da wuta ta yi wuta, Ɗakin da yake ciki ya fara ƙonewa, ya ji zafi, sannan ya farka. A lokacin wuta ta riga ta zagaye hostel ɗin duka gabaki ɗaya, ba inda za ka fita, babu wannan hanyar. Ya ƙoshi da hayaƙi, ya kwankwaɗi hayaƙi. Waɗansu waɗanda hayaƙin sun shigo suna ɗiban kayan mutane da sukan kwankwaɗi wannan hayaƙin da suka fita su ma suka yi, ballatana shi yana kwance ya kwankwaɗi hayaƙin fiye da awa ɗaya. Wallahi da ya taso ya fito ya rasa inda zai je, ko ina wuta ne, kuma tsakiyan wurin da yake ko ina wuta ne ke bugun shi, zafin wutan ne take bugo shi, ba zai iya tsayuwa a wurin ba, dole mutuwa zai yi. Ya rasa yadda zai yi, kawai ya biyo ta tsakiyan wani hostel, ana kallon shi ta waje, ko ina ya ɗau ɗumi, ko ina ya yi jajajir, saman gaba ɗaya ya ƙone, katakan raftan ta ƙone, ya zubo ƙasa garwashi ne ko ta ko ina. Haka yake taka garwashin nan yake fitowa. Ya zo ta windo, ta windon da ya zo ta nan wurin ya sa jiki zai fito, ba yanda zai yi, ba wata hanya sai wannan. Wallahi ko ina ba inda bai dahu a jikin shi ba, babu. Yana fitowa kawai an kaddara wannan gawa ne kawai da sauran ranta a raye, gawa ne kawai. Bayan ya fito yana da wa aka kira shi aka ce kada ya kira gida ya faɗi. Ai fa a daren waɗansu suka gudu, a nan cikin garin Kaduna suke, ƴan su wanda abin ya faru da su. Aka yi sauri aka je gidansu aka faɗi, aka ce to gobara ya faru a makaranta kuma ɗanku yana daga cikin waɗanda suka ƙone, ya ƙone ƙurmus, amma dai ya dahu sosai amma bai mutu ba. Don haka an ce ma ɗalibai kada wanda ya faɗi, mu gaskiya mu ba za mu iya ba, guduwa muka yi. Suka faɗi ma iyayen shi. Wallahi iyayen yaron nan bai wuce kwana 2 ba, an kai shi asibiti, bai wuce kwana 2 ba ya mutu. Dan aka ce da kai wannan zai rayu, zaka ce gaskiya gaskiya baka yadda ba, saboda ko ina ba inda bai dahu a jikin shi ba, babu. Kuma wai daga baya aka ce wai za a hukunta su yaran da suka zo suka ba da labari. Allah ne ya taimaki iyayen suka zo suka gan shi washe gari, suna zuwa ko awa 3 bai yi ba ya mutu. To kaga inda ba su faɗi ba da kila sai dai a ji labarin cewar kawai ya mutu. Allah ya kyauta, Allah ya gafarta mishi. To da haka Allah madaukakin sarki ce su ƴan wuta za a yi musu, su masu irin wannan mummunan ɗabi'ar, masu ƙaryata ayoyin Allah, masu girman kai, za a masu shimfiɗa a wutar jahannama. Shimfiɗa. Irin wancan misalin kila mai yiwuwa da na ambata, kila irin wannan shimfiɗan za a yi musu. Wa min fawqihim ghawash, kuma bayan shimfiɗan da aka yi musu a ƙasa, a sama ma za a masu rufi. Za a masu rufi a sama. Kai, Allah Allah ne. Ya san da hanyar da zai biya azabtar da duk wani wanda yake mai ƙaryata ayoyinsa. A saman su ma akwai rufi da za a yi. Allah ya ce wa kadhalika najzi zalimina, haka muke sakan yawa waɗanda suke azzalumai masu ƙetare dokoki na Allah madaukakin sarki. To bari mu karanta waɗannan hadisan sai mu tsaya akai akan su. Wa fil hadith annahu alaihi salatu wassalam qala law lam tuznibu lakhashitu alaikum ma huwa akbaru minhu wa huwa al'ujubu. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, inda ba ku yin zunubi, inda ba ku yin zunubi, to da ina ji muku tsoron wani abin da ya fi girma akan zunubi, shine me? Al'ujubu, jiji da kai. Jiji da kai ya fi zunubi haɗari. Duk abin da yake ba shirka ba, to jiji da kai ya fi shi haɗari, ya fi shi muni a wurin Allah. Shi yasa kuka ji Allah ya ce wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Allah yake faɗi ga mutane cewar ku ji tsoron Allah, kar ku zo kuna tafiya akan ƙasa kuna ɗagawa, kuna girman kai, kuna nuna ko ku waɗansu ne, kuna alfahari. Wala tamshi fil ardi marhan innaka lan takhriqa al arda. Ka sani kai ɗan adam ba fa ka isa ka huda ƙasa ba. Ba a taɓa samun wani ɗan adam ɗin da saboda nauyin shi ya huda ƙasa ba, a taɓa samu ba. Wannan ƙasar da kake gani ta ɗibi halittu da yawa.
Ba mu mutane ta fara ɗiba ba, aljanu ta fara ɗiba farko. Ka kusan aljanu sun fi ka tantiranci wallahi. Aljanu ta fara ɗiba farko, sannan daga baya suka saɓawa Allah madaukakin sarki, Allah ya wafin ɗinsu gabaki ɗaya, ya ce bari in kawo mutane a doron ƙasan. Ta ɗibi dabbobi su ma, ta ɗibi ƙwari, ta ɗibi halittu daban-daban. Ba kai ne farko ba, ba kai ne faro ba, an samu waɗanda suka fi ka tantiranci a baya, ta ɗibe su. Ta ɗibi adawa, ta ɗibi samudawa, jinsin annabi Adam alaihi salam ne, jinsin mutane ne, amma sun bambanta da mu. Ta ɗibe su kuma bata rubta ba. Baka taɓa jin inda aka ce ga wani nan saboda girma ya rubta da ƙasa ba, babu, ba a taɓa samu ba, ba a taɓa samu ba. Sai dai a ce karama ko a ce wato daraja na annabin Allah ya taka wani wuri kafan shi ya yi shaida a wurin, amma a ce wai saboda nauyin mutum wai Yahuda ƙasa, ba a taɓa samu ba. Allah yake faɗin wannan zancen, walan tablughal jibala tula. Ko a cikin halittu da ake ba a taɓa samun wani wanda ya fi dutse tsawo ba, ba a taɓa samu ba, a taɓa samu ba. Duk girman adawa da samudawa ba a taɓa samun wanda ya fi dutse tsawo ba. A ce ga dutsen Zuma Rock nan, wai wani ɗan adam ya fi shi girma, ba a taɓa samu ba. Ga dutsen kwatarkwashi nan, wani ɗan adam ya fi shi tsawo, ba a taɓa samu ba. Ga dutsen wanda kun san duk duniya ba dutsen da yake ya fi kowane dutse girma a duniya kamar dutse guda ɗaya, shine dutsen maluma waɗanda suke na addinin musulunci da suka karanci harkan abin da ya shafi duwatsu a duniya, su suka yi wannan analysis ɗin, suka yi bincike kuma suka gano gaskiyar wannan zancen. Suka ce duk duniya ba wani dutsen da ya fi dutsen Uhudu girma. A sama ne kawai muke ganin shi ɗan ƙanƙani, amma shi ne dutse ƙwaya ɗaya tilo da ya kai can ƙarƙashin ƙasa. Can ƙarƙashin ƙasa sai da ya kai. Yadda kuka ga sammai guda bakwai nan, to haka ƙasa ita ma bakwai ne, bakwai ne. To dutsen Uhudu ya kai can ƙarƙashin ƙasa, ya kai wannan limit ɗin. Yanayin yau da kullum ne ake hawa yake zaizayewa, yake rage girma, yake rage girma. Dan waɗansu zaka ji suna cewa shine ya zagaye garin Madina. A'a, ba shi ne zagaye garin Madina ba. In kun je filin Uhudun, ai ga dutsen nan ana hawan shi, ba shi da girma sosai, gashi nan ana, ba shi ba ne ya zagaye garin Madina. Wannan dai wanda gashi nan kusa da wajen waɗanda suka mutu a yaƙin Uhudun da aka je, ga makabartansu a gurin, ga kuma dutsen Uhudun shi ma a kusa. Shi wannan dutsen shi ne dutsen Uhudu, kuma duk duniya ba dutsen da ya kai shi girma, babu dutsen da ya kai shi girma. To ba a taɓa samun halittan da ya fi dutse girma ba, ba a taɓa samu ba, babu shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa inda ba ku yin zunubi, wannan ba fa ana nuna mana wai mu ci gaba da yin zunubi ba ne, a'a, ana nuna mana haɗari ne da illa tsakanin ujubu da kuma zunubai. Shi ujubu ya fi zunubi haɗari, sai dai in shirka ga Allah, shirka ga Allah kuma shine ke sama da komai. Inda ba ku yin zunubi, to da na ainihin da ina ji muku tsoron wani abin da ya fi zunubi girma, shine ujubu, jiji da kai, ka riƙa jin kafi kowa. Shine na taɓa, malam ya sha buga mana wannan misalin a cikin karatu, ya ce wani ne, wani mai kuɗi ne, basakwace ne, ya fito, ko gwamna ne, gwamna ne ya fito, kawai ana ta yi masa kirari, wane wane kaza da kaza kaza da kaza, ana ta mai kirari. Sai nan take ko amsawa bai yi, wasu na assalamu alaikum, ya ƙi amsawa, wasu na Allah ya taimake wani, ko kallon sa ma baya yi, yana ji da mulki. Sai wani a gefe ya ce Allah ho, to yana nufin sai kai Allah. Sai ya juyo kalle shi, kai ni a Allah? Ya ce to in ba Allah ba wane na za a zo ana gaida shi bai ansawa? In ba Allah ba ai ba wani wanda za a zo ana gaida shi, ai Allah ne in ya amsa kai ba za ka ji ba. To kai a zo ana gaishe da kai, kai ba za ka buɗe baki kai magana ba, ba za ka buɗe baki kai magana ba. Ya ce kar ka sake ce mu haka. Ya ce wallahi abinda zan ci gaba da faɗi maka kenan, ka buɗe baki in ana gaishe da kai, ka buɗe baki kai magana, shine kai ke nuna cewa kai mutum ne. Sai ya ce kai fita ka ban min gida. Sai ce wallahi ba zan bar gidan nan ba tunda kana aure da uwata.
Ya ce ah, wa uwaka a cikin iyalina? Ya ce duniya mana, ai randa ta sake ka, ba randa ya sake ta ba. Ba ma ai ba namiji ke saken mata ba. Ya ce randa ta sake ka ranan baka kuma gani na a gidanka. Randa duniyar, wato randa iyalin ta sake ka, uwar tashi kenan, randa ta sake shi to bai kuma ganin shi a gidan. Wato ma'ana randa mulkin ya rabu da shi, to daga ranan bai kuma ganin shi. Dama yana zuwa ne dan abun duniya, to daga ranan in mulkin ya kubuce bai kuma ganin shi a gidan. Shine ya fasara maganar. Ya kalle shi ya kwashe da dariya. Su abinda ba su so a gaya musu ranar da za su sauka. Ya abinda ba su so kenan. Inda za mu daddage, mu dage, mu dage, mu ta faɗa saura wata kaza gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko ciyaman ya sauka, wallahi gabaki ɗaya za mu zama mu ne suke jin haushi. Su ji muna faɗin cewar ga ranar da za su sauka ya ba su ƙauna kwata-kwata, ko kaɗan ba su. To da haka ujubu yana da haɗarin gaske ƙwarai da gaske. Kaga wannan ai ya nuna cewar wato shi mai yin ujubu ne, jiji da kai, yana nuna ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin kowa. In kana matsayin mai mulki, mutane su zo wurinka ko gaisawa da su ba za ka yi ba, kai baka mutane ba su isa ba. Wani ma in an je wurin shi kawai sai ya ɗaga gilas ya fita, ko magana ma ba zai yi muku ba, ya wuce ya ƙyale ku. Kaga wannan ai bai kamata ba, bai cancanta ba, bai cancanta ba. Na wani da nake na buga misali akan shi kwanaki da nake wani karatu a masallaci kuri huɗu ba, na ce ko in faɗi suna ne, aka ce a kaka faɗi. Na ce to ai duk misalan da ya kamata in bayar na ba da kuma kun fahimta, shikenan. Tunda na ba da direction ai shikenan. Eh, wai yana ta aikin addini tare da mu ne, sai ya samu wani matsayi a gwamnati, wai sai ya zo ya daina zuwa cikin mu, kuma aka gayyace shi aikin addinin, wani sauka na makaranta na islamiyya, muka gayyace shi ya ƙi zuwa, ya turo wakili. Bayan ya turo wakili, daga nan kuma ya yi alkawari na ₦100,000. Bayan ya yi alkawarin zai ba mu ₦100,000, daga baya aka je aka tunatar da shi, ya ce shi ba ma zai bayar ba yanzu. Saboda me? Wai saboda muna magana akan mulkin su, inda suka yi ba daidai ba muna magana, muna fitowa muna wannan magana. Wai masallacin mu ya koma wurin su kansu, wai su kansu muke yi. Na ce to in dai wannan gaskiya ce da muke faɗi shine zai sa kakka ba mu wannan kuɗin, ka daɗe baka bayar ba, za ka gama mulkin za ka dawo, in Allah ya so ka da rahama za ka kuma dawowa, amma a memba za ka dawo, ba wani matsayin da za mu kuma baka. Saboda da ka je da ka samu matsayin ci gaban na gwamnati, ba mu ga amfanin hakan mu a wurin ba, ba mu ga wannan amfanin ba. Ai ya kamata a ce tunda namu Allah ya fidda shi zakka, mu tabbatar mu gani a ƙasa, amma ba mu iya gani a ƙasa ba. To kaga baka da amfani mu a wurin mu kenan. Ko ka dawo memba zaka zama memba Allah, ko ka ba da shawara, ko ka ba da shawara sai mun kushe ta, ko mun kyawunta sai mun kushe ta, saboda ba kai mana amfani a baya ba. Ko in faɗi sunan shi ne? Ai to. Hadithi na ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba duk mutumin da ya zamto cewar akwai ƙwayan zarra na girman kai a zuciyarsa, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Wallahi ba zai shiga aljanna ba. Tab, akwai fa aiki. Tab, akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Kaga wani ba shi da kokobo, talaka ne fetik, sai girman kai. Sai girman kai. Kuma wallahi sun fi yawa a cikin talakawa. Allah sun fi yawa a cikin talakawa masu girman kan ba. Shi mai kuɗi fitin da Allah ya rufa mai asiri, duk wani abin da zai haɗa ka da shi na matsala ma bai ƙaunin shi. Na taɓa faɗi ma wani malami, na ce wannan sata amsa ne zan baka malam. Duk inda kake kawai in ka hango mota mai tsada, kana mota ka ta talakawa ko kana kan mashin, in dai ba gudu yake sosai ba, ka shiga gaban shi kawai ka wuce. Kan ma ka tsaya wai sai ya baka ka shiga ka wuce, wallahi zai tsaya baka dama ka wuce. Saboda me? Shi fa mai kuɗi bai ƙaunan ma wani jayayya ta haɗa ka da shi.
Shi abin da ya fito hidiman shi kawai ya fito, kuma bai so wani ya tsaye da shi. Kwata-kwata bai so wani ya tsaye da shi. Akwai mutumin da wata rana ya haɗu da jarabawa. Jarabawa da ya haɗu da ita, ya ɗauko ɗalibai zai kai su makaranta. Ko wajen dawowa ne, kawai ya ɗauko motar shi ba burki. Da ya je ya samu wani mai kuɗi, malam ya shigo yana tafiyan shi a hankali, mota mai tsada a lokacin yake faɗi motar nan ta fi miliyan 5 a lokacin. Kuma wannan abin ya faru kusan shekara 10 baya. Yana zuwa bai tsaya ko ina ba sai jikin motar shi daram ta wajen direban, kuma ƙofan ma ta gagara buɗuwa, sai dai ya tsallaka ya fita ta ɗayan ɓangaren. Ranar Juma'a ne kuma fakin yake so ya yi, ya tsaya ya sallah a masallacin Juma'a. Da haka wannan ƙadiyar tana faruwa, sai yana fitowa kawai sai ya ɗauko da duman shi a mota, yana ta ba shi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri. Ya ɗauko da duma ya yi carab ya anshe da duma, ya je inda zai tsaya ya sallah, ya shimfiɗa mai da duma, yana ka yi haƙuri don Allah Alhaji, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Har aka idar da sallar Juma'a yana ta ba shi haƙuri. Bayan idar da sallar Juma'a bai tashi a wurin ba, sai dai ya ɗaga waya ya kira, ya ce da Allah mota ta samu matsala, ku kawo min wata. Sai ya ga wacce aka kawo mai ta mafi wannan tsada. Yana ta ka yi haƙuri Alhaji, Alhaji ka yi haƙuri. Ya ce kai baka hankali kwance ma, ba wai da hayaniya ba, cewar sai na miƙa ka wajen 'yan sanda kaza da kaza, ba da hayaniya ba. Kai baka iya mota ba ne? Ya ce Alhaji ka yi haƙuri wallahi, kawai jarabawa ne, ka yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri, ba ka da burki ne a mota, ka yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri dai Alhaji, ka yi haƙuri. Sai ce ka tafi, na yafe maka. Kuma in za a yi gyara aƙalla sai an kashe kusan 500,000 da wani abu a wancan lokacin. Ya ce ka je na yafe maka. Wannan inda talaka da talaka ne aka haɗe fa. Ai nan take wata rana za mu shiga cikin Abuja, kawai na ga wani, su ne fa suka yi kuskuren, su masu manyan motocin, masu babban motan su suka yi kuskuren, kuma babba ne da gani ɗan siyasa ne, ko ɗan majalisa na tarayya ko sanata ko dai wani, dan gashi da jami'an tsaro. Kawai wani mai golf suka zo suka yi overtaking ɗin shi sai ya taɓa su. Wallahi nan take kawai mutumin nan, jami'an tsaron suna fitowa kawai suka dingi bugun direban nan, suka dingi bugun direban nan. Na ce to wannan wani irin abu ne haka? Kai da rufin asirinka kuma ka bari ana cin mutuncin wanda yake ƙasa da kai. Ai tunda ka yi sama ka ƙaddara kawai ba za ka kuma dawowa baya ba. Amma ka yi sama kuma kana dawowa baya kana cin mutuncin na ƙasa da kai kuma, to me aka yi kuma? Baka yadda da matsayin da Allah Madaukakin Sarki ya aje ka ba kenan ko? To don haka wannan karatun gaskiya na abin da ya shafi ujubu da kuma girman kai yana da matuƙar muhimmanci ya zamto cewar mu kiyaye, mu kiyaye. A ranar gobe da kiyama fa mutum fa ba zai shiga aljanna yana da irin waɗannan munanan ɗabi'un ba, zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mu cire, kamar yadda na faɗi a farko, kowa akwai feluwar da yake da ita a rayuwa. Akwai wanda in ka matse shi zaka gane yana da ɗan burbushin jiji da kan ko girman kan, in ka matse shi zaka gano haka. To ya kamata mu riƙa gyara irin waɗannan munanan ɗabi'un domin me? Domin waɗansu fa suna koyo a matsayinka na wanda kake babba, ‘ya'yanka fa suna koyan ɗabi'unka da halayyanka. Idan ya zamto cewar kai mai kyauta ne, ‘ya'yanka fa suna nan suna koyo daga gare ka. Idan ya zamto kai mai girman kai ne, suna nan suna koyo daga gare ka. Idan ka zamo munafiki, ‘ya'yanka fa suna nan sai sun biyo hanyarka, su ma sai sun zama munafukai. Allah, sai sun zama munafukai. Dole sai an samu munafiki a cikin ‘ya'yanka, ko a samu duka, ko kuma a samu wani shine zai biyo ka sak, ba inda ya barka, munafikin ne sak. Allah ya kyauta. Ya, amma dai mu riƙa taka tsantsan. Su yara duk abin da suka ga manya suna yi suna ƙaddarawa kamar matsayin addini ne. Suna ƙaddara hakan a matsayin addini ne. Don haka to in an waye gari a matsayinka na wanda ake koyi da kai, aka ya zamto cewar kana aikata munanan ɗabi'u, ya abin kake tunanin zai kasance? Abin ba zai yi kyawu ba. Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri, ya ba mu ikon gyara irin waɗannan ɗabi'u, ya sa mu riƙa aikata ɗabi'u waɗanda suke, wato a bar, wato, waɗanda suke kyawawa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Abinda muka karanta daidai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a ladan duka, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ai ba a kyauta masa. To kuma ya ce kada sabon Allah ya ji azabtar da shi, ya yi tsammanin cewa Allah zai yi kuma bai kyauta masa ba.
Na'am. Abinda ɗan uwa yake sanar da mu ya ƙarin haske ne, Allah ya saka da alkhairi. A cikin karatuna da na gabatar na nuna cewar shimfiɗa ne, wato wancan shimfiɗa inda Allah madaukakin sarki ce za a yi wa 'yan wuta shimfiɗa kuma za a yi masu rufi. Shi to kaga ai wannan lallai wato ba a kyauta ma mutum ba kenan. Ba ina nufin Allah madaukakin sarki bai kyauta wa mutum ba, wato ina nufin wato makoman ba ta kyawu ba, ba ta kyautatu ba, ba ta kyautatu ga duk wani wanda ya je aikata mummunan ɗabi'a, wannan mummunan ɗabi'ar ya iya samun wannan makomar ba, to ba ta kyautatu a ainihin wato gare shi ba. Saboda me? Saboda mummunan ɗabi'ar da ya aikata ai shi yasa ya samu wannan. Don haka duk abin da Allah ya aikata daidai ne shi a wurin Allah. Idan ka aikata ba daidai ba ya azabtar da kai, daidai ne kuma ya kyauta. In Allah madaukakin sarki ya yafe maka ma daidai ne, ya kyauta. In Allah ya sanya ka a cikin aljanna daidai ne, ya kyauta. Duk abin da Allah ya yi daidai ne, Allah bai yi rashin kyautawa a cikin wato hukuncinsa ba. Don haka Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.